Ya ku yan uwana, zan rufe da ambato dangane da muhimmancin zikiri da istighfari. Shi istighfari yana cin zunubin ɗan adam kamar yadda auduga wuta take cin auduga. A cikinmu akwai wanda ya isa ya daga hannu ya ce baya saba wa Allah? Yanzu kai ka san irin laifin da kake yi wa Allah kullum? To kuma tanadin istighfari nawa kai kullum? Yanzu idan aka barka da abin da idanka yake gani a waya kawai, zaka kai labari? Wayarka abin da kake buɗewa kai ta kallo na haram, zaka kai labari? Idan aka barka da abin da kunnenka yake ji kullum, zaka kai labari? Idan aka barka da abin da hannunka ya rubuta ko yake tabawa kullum, zaka kai labari? Idan aka barka da abin da kafarka take takawa inda take zuwa aka tambaye ka, zaka kai labari? Wallahi kafi kowa buƙatar istighfari, kafi kowa buƙatar ka tuba zuwa ga Allah. Wallahi duk wanda baya istighfari zai yi nadama ranar tashin alkiyama. Kuma farkon nadamar da zai shine ranar da ya mutu aka binne shi a kabari, mala'ika ya tashe shi ya ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma kaza wa kaza wa kaza. A lokacin zai gane cewa yayi kuskure, bai tuba zuwa ga Allah ba. Daga cikin amfanin zikiri, yana korar shedan daga gida. Zikiri yana koran shedan daga gangan jikin mutum. Allah ya faɗa wa man yashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda ya watsa kashi baya ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi nesa da ambaton Ubangiji, sai mun hada shi da shaitan ya zama abokinsa suna tare. In dai baka ambaton Allah, to kai abokin shaitan ne dare da rana kuna tare. Idan ku kana ambaton Allah, to shaitan ne santar ka yake yi, saboda shi kuma shaitan baya son zikiri. Bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan wani abu ya shafe su sai su tuna da Allah, tazakkaru, sai su tuna Allah, su zikiri, fa idahum mubsirun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koya mana cewa zikiri yana da amfani hatta a gangan jikin mutum. Ana so idan mutum yayi yammaci ko ya wayi gari ya rinka faɗin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni da kalmomin ka cikakku daga sharrin duk abin da ka halitta. La ilaha illallah. A ce kullum da safe zaka fita, zaka daga hannu kafin ka fita a gidanka, kafin ka tafi ofishi, kafin ka tafi makaranta, kafin ka tafi kasuwa, zaka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ina neman Allah ya tsare ni da kalmomin sa cikakku daga sharrin duk abin da ya halitta. Kowaye zai ma sharri, ka nemi Allah ya kare ka da sharrin sa kafin ka fito daga gida. Billahi azimu za su yi ta nufatan ka, sai dai kaga abun yana kaucewa. Su yi nufin ka da sharri, sai dai kaga abun yana kaucewa. Su yi su yi su cutar da kai, sai dai su ga kafi ƙarfin su. Me ya sirrin? Zikiri da ambaton Allah yayin da za a fita gida, zikiri da ambaton Allah yayin da za a kwanta. Ashe kaga zikiri yana da amfani hatta a lafiyar jikinka. Ashe zikiri security ne. Ashe zikiri yana ba mutum kariya a rayuwarsa ta dan adam. Yana daga cikin amfanin zikiri, yana ba wa farin ciki wa zuciyar ɗan adam. Mutum zai rinka rayuwa yana jin farin ciki, zai rinka jin wani hutu, zai rinka jin sukuni, zai rinka jin tuma'nina. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu ambatan Allah, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa, suke samun kwanciyar hankali. Malam, zaka ga mutum bayi da kuɗin kirki, amma wallahi malam sai ga yana cikin nutsuwa. Me ya sirrin? Baya wasa da zikiri, bayi da taro a aljihunsa, amma za ka gan shi a cikin nutsuwa, baya cikin hayaniya. Wani ko za ga Allah ya tara masa duniya, ga mulki, ga sarauta, ga dukiya, ga kuɗi, ga kadarori, ga kasuwa, duk za ka gansu irin wannan, amma wallahi in ka gan shi yadda kaga ya fito daga kabari a gigice, a hargitse, a watse, haka za ka gan shi fuskarsa babu annuri, babu rahama, babu jin kai, saboda mai baya ambaton Allah. Wannan shine sirrin. Ku tambayi masu zikiri, ku gaya musu, su gaya muku irin daɗin da suke ji a cikin zukatansu da kwanciyar hankali. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki da dan adam zai aikata a rayuwarsa wanda zai kuɓutar da shi daga azabar Allah illa zikiri da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, kaji kalmar subhanallahi wa bihamdihi, a rana ɗaya sau 100, an yafe ma dukkan zunubin da ya aikata a duniya gaba ɗaya. Kurun kalmar subhanallahi Wa bihamdihi sau 100 zaka faɗa. Annabi ya ce an yafe maka zunubanka gabaki ɗaya. Hadisin Imamu Bukhari da Imamu Muslim. Komi an yafe ma. Kaga shortcut kenan, ɗan ƙaramin zikiri ga tarin lada da biyan buƙata. Bayan haka, ya ku yan uwana, duk wanda bakin ciki ya dame shi na bashi da tashin hankali na kuɗin mutane da ya karye a kansa, to ga addu'a da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa idan kana yi, ko da ka mutu baka biya bashin ba, Allah zai biya maka, kuma a duniya Allah zai biya maka. Ka rinka cewa: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Ubangiji, ka wadatar da ni daga haram ɗinka, ka raba ni da haram, ka bani halal, kuma ka raba ni da ainihin wato bukatuwa zuwa ga wani ba kai ba, ya Allah. Manzo Allah yake cewa duk wanda yake wannan addu'ar, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka, duk bashin da ake bin sa, addallahu anhu, Allah zai biya masa wannan bashi da ake bin sa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin zikirai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa yanzu ɗayanku zai gajiya ya kasa samar wa kansa lada guda 1000 a rana ɗaya? Yanzu ɗayanku ba zai iya yi wa kansa wani aiki da zai samu lada 1000 ba, kuma a yafe masa kurakurai guda 1000? Ɗayanku yanzu ba zai iya yi ba? Suka ce, a menene wannan zikiri da mutum zai? Manzo Allah ya ce kullum ka ce subhanallahi sau 100. Duk wanda ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah sau 100, Allah zai rubuta mai lada 1000, ya yafe mai kuskure guda 1000. Malam, ka ji garaɓasa. Ina yi muku wasiya, ya ku yan uwana, mazanmu da matanmu, mu rinka zama da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki, zama da masu addini yana taimakon mutum ya zama yana kula da addini. Duk wanda yake zama da mutanen banza, to ana jiye masa tsoron ya zama ɗan banza wataran. Idan a ofis ɗinka ne, ka yi ƙoƙari ka zauna da mutumin kirki da kaga yana yawan tunawa da Allah, to zai taimake ka yi maka tasiri. Idan a kasuwa ne, ka yi ƙoƙari ka zauna da aboki wanda yake yana kula da Allah, yana kula da sha'anin addini. Idan a makaranta ne, ka yi ƙoƙari. Idan a rayuwa ne, ka yi ƙoƙari ka zauna da mutanen kirki. Ka duba abin mamaki, Annabi Musa da ya zo yin addu'a zai roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ce Allah ya haɗa shi da ɗan uwa mutumin kirki da zai taimake shi wajen ambatan Allah. Waja'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ka duba rashin hasada, ka duba rashin damuwa, ya ce Allah ya bashi ɗan uwa annabi irinsa, wanda yau in ka samu kujera baka son a ji wani irinka. Yace kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Ya Allah, ka ba mu dan mu rinka yin tasbihi da yawa. Ashe Annabi Musa ma yana zikiri, da shi da dan uwansa Annabi Haruna. Yace mu ambace ka da yawa dan kana son ambato da yawa. Dazu na gaya muku, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Ya nemi taimako da dan uwa salihi, kai ma ka nemi Allah hada ka da dan uwa salihi da za ku ambaci Allah ko ya nuna maka ambatan Allah idan ka manta. Ina muku wasiya, ya ku yan uwana, a ƙarshen wannan huduba, mu rinka yi wa ƴaƴanmu wasiya da ambatan Allah da addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu koya wa ƴaƴanmu addu'ar shiga ban daki da addu'ar fita, mu koya wa ƴaƴanmu addu'ar shiga gida, mu koya wa ƴaƴanmu sallama. Ku daina barin ƴaƴanku suna shiga kanku ba sallama, ba sa ambatan Allah. Wallahi wataran ɗanka zai je shiga kanka kana tsirara tare da matarka. Ka zo ka yi abun kunya, ka rasa yadda za ka yi, ka dake shi, ka daki banza, don kai ne banza, kai ne baka koya masa ba. Ku koya musu zikiri in za su kwanta bacci. Ku rinka sa musu kyauta, ku ce duk wanda ya yi zikiri zai kwanta gobe zan bashi alawa, zan bashi kaza. Idan yaro ya shigo gida bai addu'a ba, a mai da shi a ce koma ka yi addu'a. Idan za ku raka 'ya'yanku makaranta, ku tsaye da su a ƙofar gida su yi addu'a. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Addu'ar fita daga gida kenan. Za a shigo gida, bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. A koya wa yara wannan, shine zaka samu lada ko da bayan ka mutu. Ku koya wa 'ya'yanku cin, idan za su ci abinci su yi addu'a. Ku koya wa 'ya'yanku in sun gama cin abinci su ce alhamdulillah, dan Allah ne ya wadatar da su.
Ku koya wa 'ya'yanku cin abinci da hannun dama. Idan ba ku koya musu wannan ba, wallahi za su ci abincin ba addu'a, su gama kuma ba su yi addu'a ba, sannan kuma su ci da hannun hagu. Shikenan kun tashi kun wayi gari ba ku da tarbiyya ta addini kenan. Ya ku yan uwana musulmi, ina muku wasiya mu zamanto muna tunawa da abin da manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama. Zikiri ɗin nan fa shine dashen gidan aljanna. Wannan zikirin dashe ne na gidan aljanna. Wata rana Annabi yayi Isra'i da Mi'raji, ya haɗu da Sayyidina Ibrahimul Khalil. Annabi Ibrahim yake cewa, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, idan ka je ka gaida al'ummarka, ka ce ina gaishe su, kuma ka gaya musu aljanna tana da turbaya mai kyan gaske. Ƙasar gidan aljanna almiski ne gaba ɗaya. Ƙasar gidan aljanna wato turaren almiski ne. In ka taɓa ƙasar gaba ɗaya turare ne. Ga ruwan gidan aljanna, azbatul ma, ruwa ne mai daɗi. Dashen gidan aljanna, dashe dashe abin da ake dasawa a gidan aljanna a samu inuwa shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Su ne zaka gani duk a dashe gaba ɗaya. Ashe duk wanda yake so ya shiga gidan aljanna yayi karaskiya da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya yawaita faɗan wannan a duniya yana raye, kada ya bari bakinsa ya bushe face yana ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce ku rinka zikiri safiya da maraice, ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, ku zauna a wuraren da ake kiran Allah, kar ku zauna wuraren da ake ainihin wato nisantar Ubangiji. Ku nisanci jin kiɗa, ku nisanci waƙe-waƙe, dan duk mai jin kiɗa da waƙa baya iya ambatan Allah. Jin kiɗa da jin waƙa, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe yana hana zikiri, yana hana ambatan Allah. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu. Allah, ka sa mu cika da imani. Allah, ka sanya mu cikin masu ambatanka dare da rana. Allah, muna da laifi, ka yafe mana. Allah, ka azurta mu da kiranka da ambatanka lokacin da ya dace. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka ba mu arziki mai albarka. Allah, ka ba mu ci, ka ba mu sha. Allah, ka ba mu ingantacciyar rayuwa, ka ba mu rayuwa ingantacciya mai daɗi, ka raba mu da rayuwa ta kaskanci, ka raba mu da talauci, ka raba mu da rashi, ka raba mu da rayuwa ta bukatuwa. Ya Allah, ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu, mu ba wasu, mu taimaka musu. Ya Ubangiji, ma'aikatan mu ka sa musu albarka, jami'an tsaron mu ka sa musu albarka, yan kasuwan mu ka sa musu albarka, ɗaliban mu ka sa musu albarka, masu zaman banza da ba su da abin da suke, ya Allah, ka ba su abin da za su rayu, ka sa musu albarka. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka ba da lafiya da zaman lafiya wannan ƙasa ta Nijar. Ya Allah, ka ba da lafiya da zaman lafiya wannan ƙasa ta Nijar. Bala'in da yake fuskantar wannan ƙasa, ta'addanci da 'yan ainihin wato ƙayar baya wanda suke kashe mutane, suke halakar da mutane, Ubangiji, ka shiryar da su. Allah, ka ba wa gwamnati nasara a kansu idan ba masu shiryawa ba ne. Ubangiji Allah, ka kwantar da hankalin bayan Allah, ka ba su sana'a, ka ba su abin da za su ci, ka ba su abin da za su sha. Sauran ƙasashe, Najeriya, Ghana, Chadi, Togo, Kamaru da sauransu, duk ƙasashenmu na Afirka da muke cikin wani yanayi na tsoro da firgici da ta'addanci da ya mamaye mu, ya Ubangiji, ka yaye mana wannan bala'i. Ya Ubangiji, wannan tashin hankali na zubar da jini da kashe-kashe da ainihin zubar da jinin mutane, Allah, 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 ka kare mu, Allah, ka kiyaye mu. Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, ka ba mu shugabanni masu jin kayin mu. Ya Allah, ka ba mu waɗanda in mun yi kuka za su ji kukan, ka ba mu waɗanda in mun yi kira za su ji kiran, ka ba mu waɗanda suke tunanin rayuwar mu ba suke tunanin aljihunsu ba. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare rayuwar mu, ka ba mu aikin da za mu yi, ka ba mu sana'ar da za mu yi. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmai. Ya Allah, duk waɗanda suka sa addinin Allah a gaba za su kai ga bayansa, Allah, ka ga bayansu, Allah, ka murkushe sha'aninsu. Ya Allah, a'izzal islam wal muslimina wa adhill shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. Allah, ka kare mu da abin da kake kare bayinka salihai. Allah, ka kare mu da abin da kake kare bayinka salihai. Allah, ka kare mu da abin da kake kare bayinka salihai. Ya Allah, duk wanda ya nuface mu da sharri ka mayar masa kansa. Ya Allah, duk wanda zai kulla mana ka tona asirinsa. Ya Allah, duk wanda zai cutar da mu kar ka bashi nasara. Ya Allah, ka sa mu yi nasara akan abokanan gaban mu. Allah, ka sa mu yi nasara akan abokanan gaban mu. Allah, ka sa mu yi nasara akan abokanan gaban mu, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ka ba mu ingantacciyar rayuwa, ka ba mu rayuwa mai daɗi, ka ba mu mutuwa akan musulunci, ka ba mu rayuwa akan musulunci, ka ɗaukaka gajiyayyunmu, ka ɗaga masu rauninmu. Ya Allah, ka taimaka mana, ka agaza mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.